Buƙata tana nuna mai yau da gobe a cikin zamantakewansu na soyayya ko kuma a zamantakewansu na aure. Maza, idan kuna tare da mu, ya kamata ku kasa kunnuwanku. Idan kuma a ƙila mazajen da suke waje ba su shiga, ba su yi aure ba tukunna, ya kamata ku kira 'yan matanku a waya don ku su saurari wannan maudu'in da za mu tattauna, domin kuna san cewa zai amfane ku sosai. Idan kuma matan aure ne kuna tare, idan ma matarka ba ta kusa da kai, ya kamata ka kira ta, ka kunna mata rediyo, ka kai mata wannan rediyo kusa da ita, domin kuwa za a tattauna akan abubuwan da maza ke buƙata a soyayya wanda ya kamata matarsu ko kuma budurwarsu ta ringa masu. Ibrahim Hussein Abdulkarim, idan muka ce abubuwan da maza ke buƙata a soyayya, me muke nufi a jimlance?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lallai na san mutane sun ta jira na in zo in biya wannan bashi wanda muka ci, wanda da yawa suka ta kira suna ganin kamar mun ɗauke mata ne mun tare su.
mun bar Maza ba kam.
Eh, amma dai kuma ba wani abu ba ne. Yau gashi yau ɗin ta zo, ga ta mun zo.
Ƙwarai kuwa.
Babban abin da zan yi matashiya a kai dai shine shi wannan shirin muna yin shi ne don a samu gyara a cikin wannan al'umma tamu. Muna ganin cewa ba za ka iya canza ƙasa ba ko ka canza al'umma sai ka daidaita abin da yake tsakani na gidaje. Saboda duk wani yaro da za ka gan shi ya lalace ko ya zama mutumin kirki, duka dai product ne na gida, daga wani gida ne aka samar da shi. So duk lokacin da ka yi gidaje sun samu sakarkacewa, sun lalace, to shine sai ga al'umma ta shiga irin kakani kayan da muka samu kanmu a ciki.
Sosai kuwa.
A yau za ka ga alamar aure bai zama komai ba a wurinmu, saki da kuma rugujewa aure da wasu manya-manya abubuwa da suke faruwa a cikin aurarraki, za ka ga duk sun zama mana wasu abubuwa waɗanda yanzu mu kanmu muna ta mamaki, sun zama mana kamar baƙi. Abubuwan da mu kanmu muna ta mamaki ya aka yi har muka kai ga wannan lokaci. To irin wannan shirin da muke yi muna ganin zai same mu, zai samu mu al'umma mu samu mu rage ma kanmu irin waɗannan wahaloli. Saboda duk capacity inda mutum yake activities ɗin shi, duk yadda ɗan adam ka gan shi yana ƙoƙari, yana kuzari a wurin aiki ko a wurin sana'ar shi ko a wani abu da yake. To da zai samu kuma gida natsatstse, ya samu soyayya mai kyau, ko kuma mace ce daga tana wurin aikinta ko wani abu ta samu miji wanda ya kama mata kuma yana sun samu soyayya mai kyau, to za ka ga bambanci na irin ƙoƙari da hazaƙa da zai fito a cikin wannan. Haka su ma yara 'ya'ya, idan uwayensu suka zama kullum suna cikin rigima, suna cikin tashin hankali, yaran ba za su samu natsuwa ba da samun ilimi da kuma bunƙasa a makarantunsu kamar irin gidajen da aka samu yara akwai soyayya tsakanin uwayen guda biyu. To haka kuma zaman lafiya na dangi da 'yan uwa, ko ke ƙanwarki ce yanzu aka ce ta yi aure ba ta samun zaman lafiya a gidan miji, za ki ga ke kanki ya zo ya yi affecting ɗinki, har kila sai ya ƙoƙarin taɓa naki gidan ke ma haka.
Ƙwarai kuwa.
Haka kuma in ƴar uwarki ce, haka ma ita ma uwar in tana zaune ƴarta ta yi aure, idan wani abu na faruwa gidan ba daɗi, ita ma za ka ga ya yi affecting har gidan uwar. Wani lokaci ma abin da ke faruwa tsakanin ƴarki sai ya taɓa auren ki, ya zama sai ma an riga sakin ki kafin a saki ƴarki.
Kafin a saki ita ki, ƙwarai kuwa.
Saboda kuma abin da take faruwa duk mun ji labari irin wannan abun. To shine muke ganin cewa irin wannan zaman da muke yi da irin wannan shawarwari da muke ba junanmu, lalle lalle zai taimaka mana sosai al'ummar mu ta gudu daga irin wannan yamutsin da muka samu kanmu zuwa kuma shirya mai kyau. To in ka duba irin programs ɗin da muka yi zuwa yau, inda mun tattauna abubuwa da yawa Daban-daban, mun yi episode sun fi 50 wanda muna ta ƙoƙari ne mu binciko, mu lallabo, mu ɗauko abubuwa wanda muna ganin cewa eh lallai al'umma tana da buƙata a samu sanity, shine a samu wata yarjejeniya ko kuma a samu wata fuska sabuwa ta zamantakewa a gidajen aure.
daban-daban.
Kuma wannan abin sai kai mamaki, Malam Idris, ba wai aiki ne na malamai ba ko gidajen sarakuna ko gidajen masu kuɗi ko gidajen talaka. Ko wannan da na zana yanzu zaka je ka isko ana ta samun irin wannan tashin hankali. Za ka gida ma malami ne sosai na addini ko malami ne na boko, za ka ga shi ma ke karantar da abun, amma sai ka ga abun ya gagara a cikin gidan shi.
Cikin gidan shi, ƙwarai.
So wannan shine abin da muke yi. So in ka kawo topic ɗin mu last week, mun zauna mun tattauna, mun yi magana akan issue na mata me suke so. Mun an zallayo abubuwan da mata suke buƙata a wurin maza. Wanda muka rufe da cewa lalle lalle namiji ya san cewa haƙƙi ne yake akan shi, shi ya ji ya auro, da haka nan abin da ya auro zai tabbatar da wannan abin ya tabbata kuma ya zama wani abu. To yau kuma sai muka ce bari mu kutsi su kuma matan, mu kuma maza mu gaya musu abubuwan da suke wa'inda ba ma jin daɗi da abubuwan da muke son su dinga yi, wanda muna ganin in su ma sun riƙe irin wa'annan suka dinga yi, su ma daga baya duk za mu samu abin da muke so, su su ji daɗin mu, mu ma mu ji daɗin su. Amma idan aka samu akasi, sai ga ana ta samun shiga da fita kuma a kasa samun ya za a samu daidaituwa a cikin wannan abin da ake ciki. So ita mace Ya kamata mu dai maza, kafin ma mu ambaci abubuwan da muke so, na farko ya kamata mu fahimci ita ya mace da take. Kai namiji ne kuma kai jinsin namiji ne. Ke ya mace ce kuma jinsin ya mace ce. Ba ki iya hidda ke ke zama namiji, kai ma ba za ka koma mace ba. To ana son ku zaune ne ku yi zaman aure tsakanin kana kallon ta ita mace, ita ma tana kallon ka a matsayin ka namiji. So idan aka ce kuma an samu conflict na kaman abin da ake kira ra'ayi, ka san yanzu akwai matan da su kansu yanzu suna jin kaman maza suke. To idan kika tashi da kika zama namiji, ya zama namiji da namiji ne ake zaune, sai ga zaman bai yi daɗi ba. Namiji aka sani da taurin kai, namiji aka sani da pride, namiji aka sani da ego. So yanzu kuma sai ka duba cewa yanzu wasu matan yanzu sun ma fi namijin wa'annan abubuwan da na lissafa yanzu.
Musamman idan muka yi la'akari da cewa irin waɗannan mata da suke tasowa masu rajin kare haƙƙin mata da sauransu da muke cewa feminism.
Yauwa, wanda kuma shi ƙarshe abin da yake sa shine baƙin ciki da tashi hankali da kuma rashin samun rayuwa wadda za ta yi ma mutum daɗi, wanda duk mun gani sun faru, amma dai dole ne mu ci gaba. To babban abin da ake so na farko, ba a yi mace as a complete for namiji ba. Abin da nake ƙoƙari in nuna cewa shine an halitta mu a addinin Musulunci an halicci mace ne daga haƙarƙarin namiji. Da Allah ya ga dama da ya bar namiji ya zama shi yake haihuwa kuma shi yake yin, zai haihu da kanshi. Ko kuma a mishi abin haihuwan na namijin da namiji duk aure ɗaya. Tunda akwai dabbobi waɗanda suna da irin wannan abubuwa.
Ƙwarai kuwa.
So amma sai Allah ya kaddara sai ya halatta ma muna mace. Kuma yasa yanzu duk girman mutum, duk taurin shi, duk tsawon shi, duk zaman girman kan da yake ji dai, sai da ya zama a cikin cikin mace na adadin shekara, wai wata 9.
Wata
Sannan aka zo aka haife shi, bayan aka haife shi aka rene shi, aka shayar da shi, kuma duk wannan mataki na farko na rayuwa da ya fara yi duka aka yi. Saboda me? Saboda me? Saboda Allah ya tabbatar da wani abu da ake kira respect ko kuma wani soyayya ko kuma wani alaƙa tsakanin ɗa mace da ɗa namiji. So shi ɗa namiji an riga an yi shi na farko shine yake da riƙe da jinsi na da gurguwan haihuwa, shine na layin haihuwa. Ba ka taɓa jin an ce asalin mace, asalin mutum a jawo ta layin mahaifiyar shi.
Sai dai a
Asalinka sai waye babbanka, waye ya haifi babanka, wanda kakanka, kakanka, haka za a kira har sai a ce shine genealogy naka. So Allah ne ya shirya shi kuma tsari ne na Allah. So duka wa'anda masu irin tunanin wa'annan abubuwan na zamancewa na feminism da kake magana da sauransu, duk abubuwa ne da wa'anda duk za su shanye musu su kasa understanding din wannan. Amma tunda mu muna magana ta kan addini da halitta, da wanda suke musulmai da wanda suke kirista duk sun sai da aka yi Annabi Adam har aka zo aka kai shi cikin, me aka kiran shi, aka kai shi, aka sauko da shi, aka ce mishi ga itace kada ya ci da sauransu. Duk cikin tarihi don makaranta da addinin Kirista da addinin musulmai don mun yarda da wannan. So amma in ka duba, idan aka ce maka mace, mace tun farko Allah ya riga ya mallaka ta akan kiya, shine akan abin da ake kira Lura ta ɗa namiji.
Lura. Ƙwarai kuwa.
A sunnanci har Allah ya sunnanci kanshi. Wani abin na iya faruwa wanda za mu iya gani na zamani ko wani abu, amma a sunnanci haka Allah ya kaddara shi. So duk lokacin da mace take jin cewa ita yau ta riga ta yanke wannan wurin ko kuma zamani ya riga ya canza, ya kamata malamai su riƙa lura da abin da zamani ya kawo. To kaka tunanin cewa shi abu da aka yi shi haka ake yin shi. Yau idan mutum bature ya mota ya ce wannan motar diesel ce, ko petrol ka sa mata ba za ta yi tafiya ba.
Ba za ta taɓa aiki ba.
Shine gaskiyar labari. Abin da nake son mata a masa ne wannan shimfiɗa saboda a natsu. Shi kuma namiji an sa shi ne ya cultivating mace. Yayi yana da tunanin irin mace da yake son ya zama. Duk mace da kaga ta zama wani abu a cikin gida, to mijinta shi ya sa rafa ta zama haka nan.
Irin tarbiyyar da ya ɗaura ta akai kenan.
Irin tarbiyyar da ɗaura ta aka yi tun daga soyayya har cikin aure har yadda ta zauna. Ita mace reactive, ita mace, shi namiji abin da namiji yake so a wurin namiji, namiji yana buƙatar respect. Har yakan mamance sai ya ɗauki respect a matsayin love. Mata da yawa ba sani ba, babu mace da ta zama tana namiji tsigalanci da rashin kunya da rashin respect ɗin shi kuma a zauna lafiya. Da in za tana neman abu ko tana buƙatar za ta fita, ta yi shi a tsigalance, babu tarbiyya, babu respect a wurin shi, to za ka ga ba za su daidaita ba.
Ƙwarai kuwa.
Ita kuma mace an halicce ta akan affection. Ita kuma affection take ma kallon soyayya. Kaga mu respect muke ma kallon soyayya maza. Ita kuma mace affection take ma kallon soyayya. Ita ba wai ta da ba sex ba ne, ba kayan da zaka yi, ba abubuwa ba ne. Ita affection.
Affection shine kula.
Irin kulan da kake nuna mata.
Kula. Ita mace kula.
Ba da abin da muke tunanin cewa shine
Last week mun waɗe shi. Ita babban kula ɗin nan shine babban abin da ake kira soyayya a wurinta.
a gurin mace.
Shi kuma namiji, babban abin da ake kira soyayya a wurin shi shine Respect.
Shine respect. Ki mutunta shi.
To wannan respect din duk zamu zo zamu kawo shi, zamu tattauna shi akan different angle din da ake tunani akan shi ne. So in dai mace ta ɗauki biron ta ko namiji ya ɗauki yana kusa da shi ya ɗan tura rediyon shi ya ƙara speaker, za mu faɗa ma mata abubuwan da muke gani ya kamata a ce lalle akwai abubuwan da mata ya kamata a ce suna da shi. Na farko za mu fara magana akan issue na inner beauty. Shi kyau, mata da yawa sukan tsammanin cewa kyau shine abin da ya fito a zahiri a wurin mace, shine physical attraction, shine abin da aka gani, ya take da shi, ya gabanta yake, bayanta yake, yawan gashi da sauransu. So sukan manta da abin da ake kira ma inner beauty, shine shi kyakkyawan hali a cikin mace a mace. Wanda duk kyan da mace take da shi a waje da abin da take da shi dukan shi, wannan inner beauty ɗin in ba a same shi na ciki ba, to duk zai ruguza wannan kyawun da ake da shi na zahiri.
na zahiri da ake gani
To shi yasa za ka ga wasu matan, za ka ga hoton kishiyar ko kuma yariyar da aka ce yana so, hotonta ne za ta gani, amma ta firgice ko da an gaya mata shi, sai ta manta cewa in ta fita inner beauty, in kyan kyakkyawan halittar Na ciki ya fi na waccan, to lalle lalle sai an yi yaƙi sosai.
Hali kenan.
Wannan kuma bai kauce ba mu tabbatar cewa namiji visual, shi namiji yana da ido da gani yake fara soyayya. Yakan so ya ga abin da yake so.
Abin da idon shi ya fara Da shi yake fara soyayya.
Abin da idon shi ya gani. Yawwa, amma kuma abin da ke ƙara dirroma shi cikin soyayya shine wannan abin da yake ciki. So za ka iya zuwa ka isko kama a ce maka lemu ne, ka gan shi babba, mai kyau da komai, kaga za ka so shi, kuma za ka biya kuɗinka, kuma za ka zo da shi gida.
Yana da yanayi sauransu, eh, sosai.
Amma kana yanka lemun nan kawai kana sa ka ji shi da tsamin tsiya, ya za mu yi, malam?
Gaskiya Za ka ji ya fitan maka a rai
Za ka aje shi. Za ka ji ya fitan maka a rai. So abin da ake shi yasa aka ce shi inner beauty, duk yadda kyan wajen yayi, duk yadda aka yi, to a samu wannan inner beauty ɗina ne. Saboda me? Saboda namiji kankara ne, project yake da shi. Yanzu kai yanzu kaga kana da project ɗinka, kana son ka yi makaranta, banji ka gama primary, kana son ka yi secondary, in ka gama secondary ka je jami'a, in ka gama jami'a kana son ka kama aiki, kana son ka yi mata. Ka so abu ne ce kana son ka yi mata, bayan ka yi mata kana son ka yi ƴaƴa, bayan ka yi ƴaƴa kana son ka yi kaza. Project gare ka kala kala. Ran da aka ce ka yi mata, project ɗin mata fa ya riga ya wuce.
Ya wuce.
To shi yasa mata suke ta mamaki, sai su ce, "Ah, wannan da yake min kaza, yake min kaza, yake min kaza, yake min kaza, yanzu gashi yanzu a ya riga ya aure ni, duk ya daina wa'annan abubuwan." To shi yasa ake shine kamar yanzu labarin mangwaron da na ba da, sai ya zama wannan inner beauty din zai wuce wannan abin da ya gani na ƙyalƙyalin ɗaukoki. Wannan kyawun halinki da tarbiyyar da aka yi miki, to wanzu shi za su taimaka miki saboda a samu a wuce. Da haka nan kowace mace ta gane cewa bayan ita da take da wannan da makeup da komai da kwalliya da ta iya da dogon gashi da komai, to kuma ana buƙatar ta samu kyakkyawar Zuciya shine kuma ta samu kyakkyawan training, kuma ya zama tana da abubuwan da ake cewa ruhinta a ciki tsarkakakke ne, ba ta da ake masa gulma ko kuma hasada ko ƙyashi ko jin wani abubuwa waɗanda suke
zuciya. Ɗabi'unta dai ya kasance ɗabi'u ne masu kyau.
Ɗabi'u masu kyau wanda ta binne su a ciki, wanda yanzu lokacin da ya zo ya zama mijinta ko kuma ya suka fara soyayya ko ya fara zuwa kusa da ita, to shine lokacin sai ya fara ganin wannan abubuwan.
Tarbiyya mai kyau wanda samu.
Wannan abubuwan da zai fara gani su ne ke keeping namiji. So duk yadda kike da kyau, sai kika zo kika aure shi ko kuma kuka fara soyayya, sai kika fara kuma exhibiting wa'annan abubuwan wa'anda suke na tashi hankali, kalmomi marasa daɗi cikin bakinki, ƙarya a wurinki, abubuwa, me zai faru? To sai ya ji ya tsane ki, ya ji kuma baya son ki, ya ji kuma bake mai daidai ba. So ya kamata mace ta san cewa lalle akwai wani abu da ake kira inner beauty, wanda lalle mace ya kamata tashi tsaye ta tabbatar cewa an samu wannan inner beauty din. Bayan shi ana buƙatar emotional maturity a wurin mace. Emotional maturity, abin da ake nufi shine ya zama ita mace ce wanda a rayuwa kowace mace abin da take da shi, ka san mun ta labarin cewa dimension of life abubuwa guda huɗu, da gangan jiki da kaza da kaza har da emotion. Ita mace takan tunaninta kuma ta yi abin da ake kira zantar da abu based on emotion inda suke ciki. So ya zama emotions ɗin nan nata ya zama is matured, bai ba ta bar shi ya zama Emotion ne amma na sakarkaru ba, wanda bai ɗaukar abu nan da nan, abu kamar shauƙin na kasa da zan faɗe shi da Hausa, sai ga abu na faruwa emotionally take tunani. Yanzu misali, yanzu in ka biye mace emotionally, za ta iya zuwa yanzu kaga tana zagin antinta ko tana zagin babanta ko tana zagin mamarta ma. Amma da ka shiga kai ma ka shiga cikin zagi, me za ta ce maka? Kaka kuma zaga min mamata.
Ƙwarai kuwa.
So ba abin mata a issue na emotion, ko kuma kaga ɗanta ya mata abu, ta zuwa ta zazzage shi, kai ma baban sai ka ce kai ma ka tsalla kana zage, zaka ce kuma za ka kashe min ɗana.
Ƙwarai kuwa.
So abubuwan da suke emotion ne yasa ta kawai ta yi wannan abu. So ba abin da zaka ce maka duk abin da ta yi da emotion kai ma sai ka bi ta ba, ko da ita da kannanka ko da yayyanka suna faɗa, sai ka ji kai ma tana yi, a'a kakka yi. To ita abin da muke cewa mata su zama wannan emotional maturity ya zama suna da control over wannan emotion ɗin nasu. Sannan mace ta zama tana ba mijinta space. Duk namiji a duniya baya son mace da ke takura ta tsare shi, ka zama kamar wata 'yar doka 24/7, sai kin san ina ya je, me yake ciki, ina ya zauna, ya zama babu, sai ya zama soyayya ta yi choking ɗin namiji.
Wato ta ringa bibiyan al'amuran shi.
Eh, ta ce sai ta bi duk al'amarin shi. A'a, sai ta sake shi, igiyar da ake ɗaure shi ya zama is loose. Eh, za a bar shi ya samu lokacin kanshi. In yana son zai fita, a bar shi ya fita. Ko mata su fahimta cewa ba kowane namiji ne idan ya fita na mata ya je nema ba. Saboda wasu matan suna tunanin duk lokacin da namiji ya fita ya tafi wurin neman wani abu ne. A'a, akwai wani abubuwa da yake nashi, saboda ke ba ke ce ƙarshen project ɗin ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba mace shi ce ƙarshe gaba ba, yana da abubuwa da yawa a gaban shi waɗanda su ma suna cikin abin da su ma suna da muhimmanci, waɗanda abubuwan nan idan bai yi su ba har zaman da ke ba zai zama ya zauna daidai ba.
Wani lokacin da ya aure ki ma a lokacin wani project ɗin ya buɗe.
Sai dai wani abu sai ya buɗe. Da haka nan idan ya ce miki ki kyautata, amma mu dama cikin wancan satin da muka faɗi mun yi magana majalisi, mun yi magana zama majalisa, zaman dare, dawa ba da wuri ba da sauransu, wanda duk mata sun ba da korafin sun ce ya kamata maza su yi wannan, duk mun tabbatar da su. Amma ita ma mace ya kamata ta kada ce mata, ko ke ma a ce miki kullum yana da'iman da'iman ya zauna a gaban ki ya tare, zaki ga cewa lalle hakan ki zaki ji baki ji cewa ya ba. To abin da ake magana cewa ya kamata komai ya zama saisa saisi, bayan kare ya zama an rufe ƙofa, ya zama komai sai an takun takun ina ake so da sauransu. Sannan abin da namiji baya so mata suke cewa so shine praising wani namiji. Wato shi namiji da ka gan shi nan bala'in ego gare shi da girma. Bai son matar shi ta yaba wani, ko da mijin abokinta ne, ƙawarta ne ya wani abu, bai son ya ji ana yabon shi akan shi abin da ba a yabe shi akai ba. Saboda shi ma yana jin cewa shi ma namiji ne. So namiji baya son mace tana yabon wani namiji akan gaban shi wanda yabon da shi ba a yi mishi a gidan shi. Ko kuma ba a yi mishi a lokacin da ake soyayya. To ko da yaushe mace ya kamata time to time ta riƙa dan samu tana dan yaba mishi, tana nuna akwai wasu abubuwa waɗanda a wurin shi kawai ta ɗau gani, ba taɓa ganin shi irin wannan a wurin namiji ba.
Dan dai kawai ta yaba mai dan ya ji daɗi a cikin
Ƙwarai kuwa, eh, saboda namiji yana da already yana da pride, yana da ego. Mata masu wayo za ka ga sun bi su, ai shine ake cewa massaging ego ɗin shi, shine yana da egon, ki san yadda zaki tarairayi egon nashi. Saboda idan kika bar shi baki bashi abinci, wannan egon nashi sai ya zama ke ce kawar rigimar shi, ke ce kawar faɗan shi. So kada ki taɓa yadda ki zama ke ce kawar rigimar shi, kada ki taɓa yadda ke ce kika zama kawar. Sannan kuma abin da nake so mata su rubuta kuma shine ki accepting ɗin shi for who he is. Wato mata suka yi ƙoƙari su canza mazansu. Zaka ta ce ina ta ƙoƙarin in canza shi. Gaskiya ba wani aiki, babu inda aka sharaɗa cikin soyayya ki zo canza ɗa namiji. Eh, lokacin da kike neman shi aure, kika ga yana da wasu abubuwa waɗanda baki so, ko kuma kike ganin ba za ki iya zama da shi ba, to kada ki ɗaukar ma kanki aikin shiga ki gyara shi. Ki je ki nemi Allah ya baki irin wanda yake so, yawwa. Amma idan kika samu kuma kika yadda zaki haƙura da shi, dama an ce mutum tara ne ba goma ba, to sai ki ɗauke shi akan cewa lallai tara ne ba goma ba, sai ki haƙuri da shi na iya abin da yake da shi, abin da baya da shi sai ki roƙi Allah subhanahu wataala ya cika mishi. Amma kada ya zama cewa kin zo ne ke kina gani a'a ya kamata a ce kin zo ki da. Sannan ɗa namiji yana son ya samu security a wurin matar shi, ko da soyayya kuke da ke da budurwa, kana son, namiji yana son ya samu assurance cewa lallai ni ne. Eh, ni ne.
Bai da kokonto a cikin zuciyarsa.
Bai da Kwankwanto A zuciyar shi cewa wani zai kwaɗa shi da ƙasa na wannan labarin da ake na late comer ko wani abu. A'a, yana so ya samu assurance cewa ya samu security a wannan soyayya.
Kuma ko ina ya je zai iya bugun ƙirji.
Yauwa, saboda wannan assurance ɗin da yake da shi shine zai beating ɗinki ya sa ki cikin future ɗin shi. Shi yasa za ku samu sauƙi, ku zo kun buɗe magana, duk abin da ma ba zai iya ɓoye miki ba zai iya gaya miki, ki san salary ɗin shi, ki san inda yake samu da abin da yake buƙata da abin da zai iya yi. Saboda me? Saboda ya samu wannan assurance ɗin tsakanin shi da ke da shi. Su mai yawancin aurarkin da muke da su yanzu da zaman da ake da mata da maza, za ka ga babu wannan assurance ɗin. Ita wazu akwai matan da yanzu in za ka lissafa mata guda 10, za ka ga biyar har yanzu suna ganin za su fita cikin gidan nan. Yanzu in ka samu maza su ma biyar cikin 10 suna tunanin matan nan nasu ba su ne matan su har ƙarshe ba. Zai yiwu in saki wanci saboda halinta, ita ma ce zan yi in saki wani. Har yanzu ba a samu me, ba a samu security in love ba, ba a saba cewa an tabbatar akwai soyayya tsakani ba. Duk wanda nake magana, mafi yawancin masu aure da suke saurare na da masu soyayya duk sun san suna jin wannan. Ita ma 'yan mata za ka ga cewa tana soyayya da shi amma ba ta da wannan security. Amma tunda yau ba maganar mata muke, maganar maza muke, maza da muke suke kawo ƙarar wannan abin cewa da yawa za ka ga namiji yana hidima a yarinya, yana soyayya da ita, amma ta kasa bashi wannan assurance cewa lallai shine mijina.
Wani magana da kai sai ɗan tuna min da wani abu da na taɓa ji cewa mafi yawancin mata yanzu idan za su yi aure sai ka ji suna cewa a tun da farko ma in na shiga ba zan yi saurin a ɗaukan ciki ba saboda ban tabbatar da cewa zan zauna a gidan ko ba zan zauna ba.
Eh, to wannan kuma yana ciki shi ma cikin problem da muka ɗauko yau, shine wannan mindset. Saboda abubuwan da ake kallo a social media da fina-finai da fim da sauransu, har ya kasance wasu 'yan matan suna ganin cewa kowane namiji ba namijin kirki ba ne, kuma kowa ya zo zai affecting ɗin rayuwarta.
Rayuwanta.
To wannan shiga da shi cikin aure shi ke kawo irin wannan tunani na mindset. Amma abin da mu muka sa cikin karatu na yau, maza suka ce a gaya ma mata cewa shi ba shi ne tsohon boyfriend ɗinki ba, kuma ba shi ne labarin da kika ji a cikin TV ba, Kuma ba shi ne wanda kika ga an rubuta a social media ba.
fim ba.
Shi shine Idris. Da haka nan wajibi ne ki ɗauke shi akan shi yadda yake, let him shi ya proving kan shi shi ya yake. So wannan yana cikin adalcin da maza suke buƙata a wurin mata. Dan kin yi soyayya kin sha wahala wurin wani, ko kin shiga gidan wani kin sha baki daɗi ba, to bai zama wanda kika aura yanzu ba ko sabon saurayinki da ya zo ki ɗauki wannan tunanin ki mashi da shi.
Inda suke cewa duka maza iri ɗaya.
Za ka ga mace in za ta yi kallon in za ta yi ai mazajen ma kare ne, kaga har da mahaifinta da mijin mamarta duk ta haɗa da su, ta ce duka kare ne. So sai mutum ya karmata kalma saboda abin da kake kira shi yake faruwa ma kanka.
Sosai kuwa.
Sannan maza suka ce ma mata a yi haƙuri banda bincike. A addini an ce binciken nan ma haramun ne. Da addinin Musulunci da addinin Kirista duk ya tabbatar mana da haka. Kuma duk wanda ke binciken wani abu sai ya gan shi.
Duk abin da ka buƙata.
Duk abin da ka buƙata ko in ka nema za ka gani.
Dama da niyyan abin da kake buƙata.
Dama to yasa shi yasa addini ya hana mana. So shi aka ce ka yi kyakkyawan zato. So mahi yawanci yanzu za ka ga lalle lalle mata babu wannan abin da ake kira mai yadda tsakanin mata da mazajen da suke aure. Kuma za ka ga akwai zargi sosai. Babu haƙuri.
Ba yarda.
Eh, matan yanzu kuma za su sha wahala sosai, kuma saki zai ƙaru. Saboda me? Saboda wannan gabar da muka kawo. Na lalle za ka ga cewa lalle tsakanin mata da maza akwai abubuwa na rashin yadda. Ko da yaushe tana buƙatar ta gani ta biya ma kanta wata buƙata a cikin zuciyarta cewa ina zargin shi yana yin kaza. In zai fita ina zargin zai je wuri kaza. Waya shi yana kan waya, ai yana zaune da 'yan mata yana chatting. To idan ma ya wuce wai zargi ya zama kin ma sani ne a haƙiƙan ga abin da yake, to menene aikin da ya kamata ki? Saboda namiji ne aka halitta miki shi a wannan ƙarni na 21st century, inda ga waya a hannun shi, ga 'yan mata a wurin aikin su, wanda 'yan matan nan suna mistaking din affection with love. Ko da haya ya bata, ko da kujera yake zaune, ta zo za ta tana tsaye sai ya ce mata zauna kan kujera na, sai ya tashi. Ita wannan budurwar da ya yi ma haka nan, ko colleague ɗin shi da wurin aiki da ya mata haka nan, sai ta yi tunanin cewa a son ta yake. Ko kuma ya je wurin cin abinci, an ci abinci sai ce to wancan tebur ɗin ma su ma na biya musu. In 'yan mata ne akan wannan tebur, me za su tunani, Malam Idris?
Fara tunanin ɗaya daga cikin yana so.
Za su fara tunanin soyayya ne. Haka kuma ko da a cikin mota ne, cikin bus, aka shiga cikin bus, mace ta zo ta za ta zauna, sai ga cewa ita mace da ni namiji ne, bari ni in tashi in ba ta wani zauna. Me za ta ɗauka ita?
Za ta ɗauka yana
Za ta ɗauka ita ma love ne. To sannan kuma aka ce mu kuma maza an ce muna mun ba da tashin, mun ce mu kuma muna mistaken ɗin respect with love. Ita kuma mace da ta zo tana respecting ɗin shi, Tana ganin mutuncin shi, wanda ke kuma kin kasa ganin mutuncin shi, bai shi respect a gida. Kina gaya mishi duk abin da ce ga dama za ta gaya mishi, duk abin da ya fito bakin ki za ta gaya mishi. Yanzu kuma ya samu wadda in ma numfashi sai ta ce menene ya faru. To ko da akwai shi ne kake tsammani? In a chatting suka fara kike tsammanin za su karasa? So sai maza su kiyaye, matan su ma sai su kiyaye akan wannan abin da ake ciki. Bayan haka nan kuma namiji yana buƙatar mace wadda akwai sexual connection tsakaninsu. Duk yadda aka yi, shi namiji dama kamar shi producer ne, shi ne ke da sperm ɗin da muka faɗi, shi ke da genes ɗin da komai da komai na 'ya'yan halittan. Shi namiji ko da yaushe is ready. Haka yanzu kai ko da za ka wanda zai iya koma gidan shi yanzu da muke magana, zai isko matar shi is not ready. In ta yi ciki is not ready, in tana shayarwa is not ready. Amma shi namiji an yi shi 24/7 ya zama mai he's ready. So kaga halitta ce daban daban daban. Yadda za ta kalli abu al'amuran dare shine soyayyar dare da ake na ma'aurata, yadda yake a wurin mace daban, yadda yake a wurin namiji daban. So a duk lokacin da ya zama ba a samu daidaituwa ba a cikin wannan, to za a ga soyayyar lalle da zamantakewa ta yi rashin daɗi sosai. Idan Allah ya sa kuka fahimci junanku, kuka fahimci abin da junanku suke so, kika fahimce shi namiji me yake so. Maza sun ce mu gaya ma mata cewa wasu lokaci namijin yakan dawo ofis abubuwa sun dame shi. Na farko gajiya.
Ga gajiya.
Gajiya ba ta sa ɗa namiji ya zama mu'amalar dare ta mai daɗi sosai. Za ka ga ya zo da yamutsi da abubuwa. So babban abin da ake nufi da litaskunu ilaiha shine idan ya zo wurinki ya samu natsuwa a gida. Sannan ki warware mai wa'annan abubuwan da suke kan shi kafin ki nemi abin da ake kira saduwa ko jituwa akai. Babu wata mace, duk irin kayan matar da mace za ta samu, idan namijinki baya samun kwanciyar hankali wurinki, babu yadda za a yi rayuwar shi ta natsu har ya samu rayuwa ta saduwa da ke da shi akan gado na lafiya. Ko kuma ya zama mutum ne wanda yakan daɗe a kanki. Dole waɗannan abubuwa abubuwa ne daga ƙwaƙwalwar namiji ake yin su. So dole ne mace ta kiyaye ma namiji ƙwaƙwalwan shi. Sannan akwai abin da ake kira yin abu a lokacin da ya kamata a yi abu. Mata sukan so su yi abu kuma tsakaninsu da Allah suke son su yi, amma za su yi su a lokacin da shi namijin baya buƙatar wannan abu. So ba rashin so ba ne, lokaci ne ba a dace ba, ba a kama dacewa ba, to sai ki haƙuri kuma wani lokacin sai abin ya kasance. So amma idan zama kin ɗauki abin kin ɗora a kai har ya zama na abin da zai ki kai ƙara ne ki kai wurin boka, wanda shi ma za mu kawo kan shi. So shi ma sai ya lalata muku aure, ya kama muku abin da za a yi. Abin da kuma maza suke so kuma a wurin mata shine communication. Wato mahiyawancin mata sukan yi tunanin cewa namiji ai ya sani.
Ba sai ta faɗa
Ba sai ta haka za ta gani ai ya ai ya kamata a ce ya sani.
Ai ya kamata a ce
Ya kamata a ce ya sani. A'a, ki yi communicate abin da ya kamata ya sani. Kina ganin namiji project ɗin da ke gaban shi suna da yawa, sai yiwu bai fahimci abin da suke ba, amma ki yi ƙoƙari ki sanar da shi, kuma sai ki mamaki da kin faɗi wannan abin kin furta, da sai kin yi dariya ma da kila an yi abin.
Sosai.
Amma aje abin shi kulle abin a cikin zuciya, ko kuma kika riƙa tara shi a cikin zuciya, ko kuma kika kasa gaya ma kowa, to wannan abin kuma sai ya zama ran da abin zai fashe, sai ya zama abin ya affecting rayuwarku, ya affecting soyayyanku, kuma ya zama ba ku samu damar abin da kuke so. Sannan kuma a guji sa ma miji ultimatum, shine ja mai layi, wa'adi.
Sa mai wa'adi.
Eh. Namiji idan kika ce namijinki mijinki ne, tunda muna maganar respect, yana cikin disrespect a wurin mace ki rinka sa ma miji wa'adi.
Ki ce
Idan ba a yi kaza ba zan yi kaza. Eh. Babu wannan a tsakanin ma'aurata, babu wannan a tsakanin masoya. Ya kamata duk yadda mace take tare da mijinta ta tabbatar cewa in saurayi ne kuke soyayya da shi, kada ki riƙa kawo mishi wa'adi. Shi abu ɗaya ne, namiji ya san abin da yake buƙata, ya san abin da yake so. In shiriri ta zo da shi tun farko, dama shiriri ta zo da shi. Lokacin ce karance ce gan shiriri ta ce, kada ki zo ki ce a ai ni ina son shi, ko kuma kina tsoron kada abokanan ki su ce baki da saurayi, ki ta aje shi. A idan kika ga bai da abin da kike so, sai ki fito ki yi magana ko kuma ki tafiyar ki. Amma idan ya zama na ko da kana aure ne ko kuna soyayya, ya zama akwai wa'adi za ka riƙa sa mishi, idan ba a yi kaza ba ko kuma a yi kaza lokaci kaza, ni in baka yi kaza ba, to wannan abin yana kawo abubuwan da yake cewa namiji sai ki riƙa fita cikin ran shi. Sannan ya zama kuma akwai competition tsakaninku. Idan kai sai ta rama. In kai mata sai ta rama, sai ta baga maka kai ma ba ka lokaci kaza rana kaza kai ma haka yi ba. Ai ni ma da mahaifiyata ta zo, ai kai ma haka kai. So.
So idan ya zama aure akwai wannan ramuwa, in yayi miki ya riƙe ki, ki ma ya rama, ke ma ki yi kira, to kun kama layi inda ba za ku je ba. To maza suna cewa lallai ya kamata mata su canza irin wannan ra'ayi. Namiji mijinki ba mutum ba ne wanda kuka shiga competition da shi, mutum ne wanda kuka shiga saboda ku kyautata rayuwar junanku, ku girma ku zama wani abu tsakaninku. Sannan ki daina zagin abin da yake so. Wata mata suna da wannan, kai ki ga wata tsohuwar babur ɗin shi ki zage ta. Malam Idris, maza da yawa ba sa son wannan abu.
Gaskiya ba sa so.
Eh, ko ki ga wata tsohon motar shi, ana maganar mota ki tsoki tsohon motar shi.
Shi kaɗai san irin wahalan da ya samu wannan abu.
Shi ya san wahalar da yake tuƙa motar shi, zaka ce motar nan kamar za ta kashe shi. Ita mace abin da yake so, in kina son shi, akwai dabarori da hanyoyi da yawa da zaki nuna mishi wannan illa wannan abin nashi, amma kada ya zama kullum abin da kike kushewa ne.
Kina kushe.
Kin sa akwai mazan da suna son gemu, amma shi kuma Allah bai sa gemu shi fito, sai ya dan fito mishi dan firit a nan wurin. Sai ki zo kina compare din gemu shi da gemu wasu, ki ce mishi ai gashi gemu shi yake ba daɗi. Zai nuna miki, zai ɗan yi dariya ya tafi abin shi, amma dai ba cikin zuciyar shi zai ga kamar kin yi disrespecting din shi, kina zagin abin da yake so.
Cikin
Bancin haka nan kuma da 'yan uwan shi da abokanan shi da sauransu. To maza da yawa za ta ga cewa lalle mace za ta iya zauna ka ga tana bambala zagi akan sister shi ko wani abu, dole zai so sa mai zuciya. Duk da za ki ga cewa ya support ɗinki ko ya wani abu, to gaskiya ba hali na kirki ba ne akan mace ta riƙa cewa lalle tana samu tana sa kaɗa baki kan wani abu. Sannan maza sun ce a gaya ma mata, ku daina zama a cikin rayuwar ku ta da. Don't live in your past.
Idan kika wuce wuri.
Da ɗin ya wuce, an wuce. Ko da aure kika yi na jin daɗi, za ka ga yanzu mace, Allah ya tsare, mijinki ya rasu ko kuma kun rabu da wani. A dai fita na rasuwa ɗin ya fi damun maza. So amma za ka kullum tana ƙoƙarin ta nuna cewa ina ma wancan mijin da nata ne da ya rasu.
Duk wani abu da kai sai a ce dama wane ne.
So yakan ƙara da wannan mijin da kika samu ba za ki same shi ya soke yadda kike so ba, saboda zai ta ja miki da baya ne. Saboda me? Saboda kike ta ɗauko mishi wasu abubuwa waɗanda suke akan da. Ya kamata tun da bayan ya wuce, yanzu ki ba wannan namijin da kika samu, ki ba shi dama cewa lallai ga irin abin da kika sama, sannan ke kanki a cikin ƙwaƙwalwarki ya zama kina ta rage waɗannan abubuwan akai a ciki. Sannan namiji yana son ki tabbata cikin goals ɗin shi, shine yana da manufa da muka rubuto cewa namiji yana da abin da ake ce ma project, yana da abubuwa da yawa da yake son ya achieve na rayuwar shi. So ki zama kina cikin waɗannan abubuwan da yake son ya cika na rayuwar shi. To bari in ga maka, Malam Idris, ka dan gane wani ɗan gab da yawa za ka ga cewa project take da su kala kala. So yanzu ya ce zai ƙara mata, project ne ko ba project ba ne?
Project ne babba.
Ka fahimta? Sai ta zama na kuma ba ta son wannan project na ce, za a samu rigima ko ba za a samu ba?
Dole za a samu rigima.
To ka duba kuma duk matan da suka same shi, zai yi next project ɗin shi zai aure. Sai kuma ta taimaka mishi a wannan auren, wannan project ɗin shi, zai ƙara son ta ko bai ƙara son ta ba? So abin da mata suka kasa fahimta kenan, namiji yana son a taimake shi a cikin project ɗin da yake ciki. Haka kuma in ma'aikaci ne, ki taimaka mishi, ki ba shi courage. Zai dawo gida ya gaji da wannan aikin, ya je ran shi ya ɓaci, ya kamata ki encourage ɗin shi. Lalle wannan aikin jarida yana da wahala, Malam Idris, kaga sai ka kwana wuri kaza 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 kaza. In ma offshore yake aiki, shi ma ki ba shi mamaki, ki ba shi magana ya cewa kin damu da wannan project ɗin da yake ciki. In mai ɗinki ne, kin damu da wannan abin da yake ciki, kuma kina ba shi shawara mai. Kada saurayi ya zo wurinki kuna soyayya, sai ki tambaye shi sana'ar me kake, sai ce miki ina gyaran AC ne ko ina gyaran mota ne, sai ki ce kash, ki riƙa bashi labarin inda ma a ce aikin gwamnati yake. Kin ga ya ganki yanzu ba kya cikin project ɗin shi, so ba za ki samu wurin zama ba a cikin rayuwar shi ko a cikin zuciyar shi. Sannan ki san yadda za a yi a samu a tafi. Sannan duk wannan abubuwan da ake, ya zama mace ta samu ta rage analyzing, shine kar ta zama over analyzing, kar ki zama duk abu guda ɗaya sai kin sakace shi. Kin san yanzu in akwai matar da yanzu in mijinta ya ce mata yau zan kai ki umara, farko ta ce to za ta je gidansu, to akwai alama malam fa, ina ganin malam aure fa zai kai umara fa, babu fa magana umaran nan ya ce zai kai ni umara. Ko kuma ga wata mota, dallele mota ya sai miki, yana kawo miki mota suke fata ne anya.
Toshiyar baki.
Eh, wannan dai ina ganin akwai wani abu. Akwai me ake ce mishi, da walakin Goro a miya.
Goro a miya.
Za ka ga an fara. To kada ka zama ko da yaushe kina mace, maza sun ce ba su buƙata. Shi namiji kai tsaye kan yi abu. Wani lokaci yakan yi abu ma bai ma tunanin abin da zai kai ya kawo ba. Sai abin ya kai ne ya kawo ma yake gane cewa ya yi kuskure kan abin da yake son yi. To ku daina ɗaukan shi duk abin da ya yi sai ka zauna ka dora ka haɗa nan A plus A plus B plus C. Sannan maza suna son mata waɗanda suna da confidence. Kin gane, ya zama mace ita kanta tana ji ni ƴa mace ne. Kuma daidai nake da kowace irin ƴa mace. Kuma babu wata ƴa mace da tafi ni, in ma shi ne take ji ta zo mu buga.
Haka.
So ana son ya samu akwai wannan abu da ake kira self esteem ɗin nan. Ya zama mace tana jin, don abin da mata suka tsere wasu mata shine wasu matan sun tsere masu da wasu matan sun fi matan yarda cewa su mata ne. Sannan namiji yana son mace mai listener, good listener, shine mai saurare wadda za ta saurare shi. Kada ki kulle idon kina ce tsaya ki ji Amina ta ƙi, tsaya ki ji wanci ta ƙi. A idan ya ce zai baki baki, ki saurara. Fushin da gaddama, kullum ina magana kan gaddama, mun yi program ma kudugun kan fushi. Gaddama ba ta da daɗi tsakanin mace da namiji. Duk mijin da matar da suke yin gaddama, fatar fuskan su ne yake zubewa, sai ya zama ba ka ganin ta akan Amina, sai kana ganin ta akan ƙwarangwal. Shi yasa aka ce yana da kyau ku kiyaye, mata da maza su kiyaye gaddama tsakaninsu. Sannan bayan haka nan yana son ya zama lalle mace ce wadda tana da empathy da big heart. Me ake kira wannan kenan, malam?
Empathy.
Empathy shine Tausayi.
tausayi.
Yauwa. Ba wanda ke son ya ga mace shi ta zama tana da zuciya kamar irin ta ɗa namiji. Yana son ta da lalle ta zama tana da empathy kuma tana da big heart. Big heart shine tana, ana iya ce mata banwa ce kyautar ka za ta ɗauka ta bayar. Ita da kanta ba kishiyar mamaka bace, ita da kanta take haɗa abubuwan da take son ta ba mamaka ta ce ta je a je a kai mahaifiyarka. Ba wanda take ganin in ka ɗauko kyauta za ka yi ta riƙa ce maka me yasa za ka yi kyauta? Ai zai ƙare, mu ma guda nawa muke da shi. So ya kamata lalle mace ta zama tana da wannan abun a ciki. Sannan namiji ya ce, maza suka ce mu gaya muku mata, ƙarshe ƙarshe tika tik muna son matanmu su zama best friends ɗinmu. Ƙawaye, yadda kike jin ƙawarki a cikin zuciya, haka ya kamata mijinki shi ma ya zama shi ma wani aboki ne a wurinki. Abokin shawara, abokin duk wani abu da ake tunani tsakanin mace da namiji. Amma da kodayaushe ina koma wurin maza, in gane fa maza ba duk fa wannan abin da muke ta buƙata a wurin mata yana fa hannunmu. Saboda su matan nan su ne Allah ya ce mu sarrafa su yadda ya kamata muke son su zama. Da haka idan ka ga mace ta botse, to kai tunanin irin gyara da irin kuma kayan da ka sa mata, kamar kwamfuta ce ka saya. Ita mace ana zuwa da ita, kana iya formatting ɗinta, kana iya canza hard drive ɗinta, kana iya duk wani abu da yake kake son kai. Sannan kana son kai installing ɗin duka sababbin programs ɗin da kake son kai installing ɗinta. Ko da mijinta ya mutu, in ka zama mata mutumin kirki, za ka iya cire shi kai uninstalling ɗin wannan mutumin ka sa kanka. Ita Allah ya ƙwaƙwalwar mace ta yi accepting wannan. So duk da muna lissafo abubuwan da muke so, to lalle ya kamata mu san cewa duk da waɗannan abubuwan muna son su, amma yana cikin ayyuka sosai akan namiji ya tabbatar cewa shi kuma lalle dubbancin wannan abubuwan ya zama shi ma ya shiga cikin ƙoƙarin gyaranta. Saboda abin da ake so mace, duk irin matar da kake so, duk irin matar da kai tunani Malam Idris kana so, kana iya mai da matarka haka nan. Idan ka ganta ka ce mata wannan ba ƴar gayu ba ce, kana iya mai da ita ƴar gayu. Kana ma iya ɗauka hayar wanda zai koya mata gayu. Ka biya kuɗinka a koya mata gayu. In ɗinki ne, telan ta bai ɗinki ba, kana iya canza mata tela. In da kana bata kuɗin ɗinki 2,000, saboda kana son ta iya sa kaya, sai ka mai da kuɗin ɗinkin naira 10,000. Za ka ɗinkin ya canza.
Sosai.
Da haka ita kana iya sarrafa ta ka mai da ita yadda kake so. So amma duk da haka nan mu muna cewa maza cewa lalle namiji yana son mace mai tsafta. Da haka ne duk yadda kike, kada ki tunanin cewa ai ba wani abu ba ne. Daga kitchen ki zo ki kwanta kan gado. Duk ƙuran nan da ƙaurin nan duk kin ɗauko shi. Ba yadda za a yi ki shiga kitchen ki fito ƙaurin abinci da sauran abubuwa bai kama ki ba, balle ma kila kin soya kifi. To dole akwai abin da za ki ga ki guje shi idan kin zo kusa da mijinki.
Sannan in kina period, dole ne kina neman ki yi tsafta, ki yi abubuwa da yawa. Wayannan dukkan su in baki yi ba, mijinki zai zo yana jin wayannan abubuwan, kuma definitely hankalin shi zai tashi. Kuma mun gaya muku cewa duka wannan kusantar ɗa namiji da abin da zai faru da ku akan gado da sauransu duk yana zuwa daga kwakwalwar shi ne. So in baki saita kwakwalwar shi daidai ke ba, ya ga mutuncin ki, ya ga kyan ki, ya ga kiman ki, to lalle lalle sai a samu matsala sosai tsakanin ki da ke da shi. Bayan haka nan, kalmomi masu daɗi. Wato maza da yawa sun yi complain cewa wasu matan yadda ka san ba haɗa su da kalma mai daɗi a cikin bakinsu ba. Kuma wani lokaci sukan ji su sukan zama ɓaram-ɓaram, suna hira da abokanansu da 'yan matansu, ƙawayensu mata da 'yan uwansu na haihuwa. Amma tsakaninta da ita namiji sai ga babu wannan wasa, babu wannan sakewa, babu wannan kalmomi. Yana kuma shi namijin shi ta kukumburewa. To duk da ya kukumburewa ɗin, ya kamata ke kuma ki san yadda zaki iya karya shi, saboda babu abin da ya fi sauƙin karya ɗa namiji a duniya irin ƴa mace. Wannan jijin da kike shi, in kika samu respect, kika ɗan iya abubuwa na 'yan mata, to zai wahala ki ga baki karya shi ba. Shi wannan abin da ake da lokacin da kuka fara zaman aure ko kuka fara soyayya, za ki ga yana kankarewa, abin da ake cewa defense ɗin shi, zai fara sa shield ya defend shi. Ya nuna miki kamar wani serious mutum ne. Amma idan Allah ya sa kina da wayo, za ki iya tsallaka wannan katangar, ki gano cewa ashe ma mutum ne mai sauƙi. Kuma ki mai wayo, kuma ki sakarkace shi, za ki ga ana cewa wai maganin me kika yi mishi. To za ki ga babban abin da ta samu wurin shi shine tana respecting ɗin shi, shi kuma ya samu kwanciyar hankali a wurinta. Duk inda ya ganta zai ji hankalin shi ya kwanta. Duk inda ta je yana tunanin kuma wannan kwanciyar hankalin zai kai ma waɗanda suka je wurin su. Daga namiji ya samu wannan a wurin mace shi, mace ta gama da shi, sai dai ka ji ana cewa me kika yi mishi, me kika sa mishi. Amma duk mace da ta zama tashi hankali ne, yana shigowa gida kafin ya aje jakar shi za ta ce ai babu gishiri.
Sai jiran shi ya ƙara ɓaci.
Sai jiran shi ya ƙara. Baki ma tattare shi, baki ci abin da ya ci ba. Ran da kika zuwa da shi, kafin ya shiga kicin ana ta faɗa kina ta. Banda wayannan matan wayanda su kuma kafin ya dawo gida dama zanin da ya batta da shi a ƙirji, da shi zai dawo isko ta dama a ƙirji. Yaron da kayan da aka cire ma yaro ko pampers da aka cire ma yaro aka aje bakin ƙofa, zai je ya dawo ya isko wannan pampers ɗin, kila ma po ne, an bar po ɗin har yanzu ba a je aka zubar da kashin ba. Ta ina zaki shiga cikin zuciyar shi? Ke da can kin je kin sai kayan mata 10, kin je kin sai kayan mata 20, ga kan mutum ya riga ya toshe da ke, ta ina zaki same shi? Babu wata damar shi da zaki samu, shine gaskiyar labari. Ya kamata abubuwan da namiji yake so a tabbatar da su, a ɗaukaka su. Saboda me? Ko su Kiristan sun sani a cikin Bible ɗinsu ana faɗi cewa ai ke ne zaki fara samar da wadata ga namiji, sannan namijin zai samar da nashi wadata back to you. Ke zaki fara composing kanki a yadda kike so, saboda me? Saboda namijin ya ɗora kanshi a kanshi a kanki. So mu ma addinin Musulunci an tabbatar cewa biyayya, har ake cewa da za a ce Manzo Allah sallallahu alaihi da zan ce wani ya bauta ma wani ko kuma wani ya ma wani namiji, da na ce mata su riƙa su bauta ma mazan su ko kuma su yi musu da. Har aka ce ma addinin ma namiji aka ce me yana ƙarƙashin kafa. Duk abin da ake so a nuna, ana so a ɗauki wani matsayi ne wanda Allah Subhanahu Wataala ya ba ɗa namiji akan ƴa mace, wanda kuma mace sai ta tabbatar mishi da wannan matsayin da aka bashi, to sai kaga an samu an zuwa lafiya. Amma duk lokacin da mace ta ce sam wannan matsayin da aka bashi sam bai kai matsayin da aka bashi, to zai samu matsala. Sannan issue na waya, shi ma abubuwan suna da yawa in ka gani malam na
Ai shi yasa nake ganin ya kamata mu tsaya haka don mu ba mu masu sauraro dama su dan shigo cikin In Allah ya kai mu sati mai zuwa, dan na san abin suna da yawa, dan na san kusan kila ko rabi ba mu ci ba.
Sati mai zuwa sai mu ci gaba. A gaskiya ko rabi ba
Ko rabi mu ci ba. To insha Allah masu sauraro za mu ci gaba a mako mai zuwa, amma a yanzu lokaci ya da ya kamata mu buɗe muku layi don ku shigo cikin shirin. Ga waɗanda suke da abin da suke so su tofa a cikin wannan maudu'i da muka tattauna, don ku gaskiya an yi suburbuɗa sosai ƙwarai ƙwarai kuwa wannan shiri namu na wannan rana. Za mu ba ku dama don ku shigo. Mutane, bari mu gani, muna da mintuna 10. Bari mu ga irin wayoyin da za mu ɗauka. Maza za ku iya laluban mu akan 070458886662, mata kuma akan 09022246771. Hello. To na ɗauki wannan amma na rasa ka. Hello. Hello. Hello, barka da wannan lokaci, da wa muke magana? To Halimatu 'yar Fulani kawai, muna tare da ke. To godiya muke Halimatu 'yar Fulani kawai da fatan alkhairi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkanku da dare.
To barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
To Malam Salisu, muna tare da kai.
Gaskiya dai yau na yi farin ciki dan na yi mamaki da ban shigo. Dan ina yawan kira ba na samu. Gaskiya shirin yana burge ni kuma ina ƙaruwa da waɗansu abubuwa, duk da dai ban kai wani matakin da ake yi ba.
To, baka kai matakin da na san wata rana za ka kai, ƙila kuma kana cikin fage na soyayya, kuma da abin da muke faɗi yana amfanin masu soyayya da kuma maza, waɗanda suke mu'amalanta na aure. 07045888662 shine layin maza, mata kuma akan 09022246771. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Barka da dare.
To, barka da wannan lokaci.
A gurguje dai, inda na san ba lokaci. Kuma mutane da yawa suna son ƙoƙarin shigowa su tofa albarkacin bakin su. To gaskiya na ji daɗin wannan shiri saboda an taɓa both side, masu aure da kuma 'yan mata da samari, kuma na faɗi abubuwa wanda matsalolin mu ne na wanda ba su yi aure ba. Haka tsakanin saurayi da budurwa.
Haka.
Dan ni na taɓa yin wata budurwa wanda kwata-kwata irin kamar yadda wannan abokin da kuke shiri da shi ke magana, za ga wata tana zuwa, duk abin da ya fito a bakin ta faɗa take, duk abin da ya fito a bakin ta faɗa take. Kwata-kwata ban ji daɗin wannan ba. Daga ƙarshe da na zo na rabu da ita, na samu wata, sai na ga kamar yanzu a Najeriya nan idan aka ce in fito da mutum ɗaya, mace wadda ta iya tarairayan saurayi, ta riƙe amana ne, kawai dai tana jin maganar saurayin, duk abin da dai mutum yake ya baya so da yake so tana ji, sannan ta riƙe amana, tana jin maganar iyaye. Komai dai ni zan iya cewa wannan macen, wannan mutum ɗayan ita ce wannan mutum ɗaya ɗin. Sabida yadda ta riƙe amanar soyayya.
Haka.
Gaskiya na ji daɗin wannan tattaunawa tsakanin abu biyu da aka yi.
To, godiya muke da wannan.
Abu na yawwa aka yi mazan masu aure da kuma 'yan mata da samari.
To, godiya muke da wannan kira da kuma nan.
Yawwa, yawwa, madalla.
Yawwa, 07045888662 layin maza kenan. Mata kuma akan 09022246771. Hello. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Barka da dare, ina wuni, ina gajiya.
To, barkan ki da. To, alhamdulillah, da wa muke magana?
Kuna magana da Maryam Ma'azu Barakallahu.
To, Maryam Ma'azu Barakallahu.
A gaskiya mun ji maudu'i. Kuma ku da kuke ba mu gaskiya, alkhairi, kuma Allah ya saka muku da gidajen aljanna.
To, amin summa amin, Maryam.
Kuma Allah ya ba ku mataye wanda za su muku biyayya kuma ku kyautata musu.
To, amin summa amin.
To, mun ji maudu'i, gaskiya wannan maudu'in ya yi daɗi. Gaskiya an taɓa fannin mata da fannin maza da 'yan mata da matan aure duka. Ubangiji Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma da wani kuskure Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kuma Allah ya sa wannan abin da kuke yi na faɗakarwa mu ma mu ji, mu ma mu faɗakar da wasu kuma su yi amfani da shi.
Haka.
Duk da dai mu ɗin ma dai ba mu yi auren ba dai tukunna, muna dai nema, to Ubangiji Allah ya ba mu wanda za su tausaya mana, mu ma mu tausaya musu, su ba mu shawara, mu ba su shawara.
To, amin summa amin.
Lafiya, Maryam Ma'azu Barakallahu.
To, godiya muke Maryam Ma'azu Barakallahu, kuma sai mu ce muna miki addu'a Allah ya fito miki da miji na gari. 07045888662 maza layin, mata kuma 09022246771. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Barkan ku da dare.
To, barkanki da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kuna magana da Khadija daga nan Malali.
To Khadija, a gurguje.
Gaskiya mun ji maudu'i. Muna muku fatan alkhairi da fatan
To, godiya muke Khadija da wannan kira da kika mana. Bari mu ƙara mutum ɗaya ko biyu kafin mu ƙarƙare shirin. Hello. Wa alaikumussalam wa rahmatullah.
An wuni lafiya.
To, alhamdulillah, da wa muke magana?
Sunana Abdulmalik.
Abdulmalik daga ina? To Abdulmalik, da fatan za ka sake laluban mu. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Khadija ne daga Sabon Gari.
To Khadija daga Sabon Gari, ki ɗan rage akwatin rediyon ki.
To. Ina muku fatan alheri.
To ma muna miki fatan alkhairi.
Gaskiya ban ji daga farko ba ne sai yanzu, kuma an kusan gama, sai dai sati mai zuwa.
To Allah ya kai mu sati mai zuwa. To godiya muke da wannan kira. Hello. Ta layin maza ban san me ke faruwa ba, idan na ɗaga sai in ga ya tsinke. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hawwa'u daga Rafin Gwaza.
Hawwa'u daga Rafin Gwaza, muna tare da ke.
Domin ji maudu'i, Allah ya saka alkhairi.
Amin summa amin, Hawwa'u.
Sai sati mai zuwa, Allah da tare da ku.
To Allah ya kai mu sati mai zuwa. Hello. To layin mazan nan dai 07045888662. Hello. To layin maza dai. Sai dai ku ci gaba da laliban mu, in Allah ya baka sa'a ka samu to. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya gida, ya aiki, ya ibada?
Alhamdulillah, barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Sunusi nan Nasarawa.
To Sunusi, muna tare da kai.
Madalla, na ji maudu'i. To, dama wasu matan za a ga suna riƙe amana, wasu kuma ba sa riƙewa. Gaskiya ne, na gode, ina muku fata alkhairi.
To ma muna maka fata alkhairi, Sunusi. Bari mu ƙara mutum ɗaya, in ya so kawai sai mu ƙarƙare, domin na san abu na da yawa kuma ba za mu gama shi wannan makon ba, in Allah ya yarda sai mako mai zuwa za mu ƙarƙare wannan tattaunawa da muka ɗauko da Ibrahim Hussein Abdulkarim.
Allah ya kai mu.
Bari mu ɗauki mutum na ƙarshe a cikin shirin. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na barkan ku da dare.
To barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Sunana Muhammad Ibrahim daga nan Hayin Damani.
To Muhammad Ibrahim, muna tare da kai.
Gaskiya na ji daɗin maudu'in da kuka ɗauko, kuma shawara ne wanda shike kaga yanzu dare ya yi, ko ba haka ba? To ya kamata a nemi lokaci a yi shi daytime wanda shike mata za su iya samu su ji shi sosai su an karu da shi.
To.
Wanda shike kaga yanzu yawanci out of 100% za a samu kusan 80% za su riga sun yi bacci, ba su san abin da ake tafiya ba. To shi ne shawarar da zan ba da kenan, kuma in fact I'm very happy, na ji daɗin maudu'in da kuka hau da shi, kuma na fahimta, kuma na gamsu, kuma na samu wayansu ilimi a kai. To da fatan za ku nemi wani lokaci wanda shike maza da matan ma za a same su a the right time da wanda suke za su saurara su ji samu wannan karatun da za su fahimta.
To godiya muke da wannan shawarar da ka ba mu, in Allah ya yarda.
To da fata za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa haka, amin summa amin. A ƙarshe kafin mu kai mako mai zuwa, bari mu ɗan dudduba da waɗansu daga cikin abubuwan da muka tattauna a baya, sai mu ɗan ba mu kanmu shawara a kai kafin mu ɗora a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To, ni babban abin da zan yi kira ga su masoya, wanda sun yi aure da wanda ba su yi aure ba, su sani cewa lallai ita soyayya aiki ne. Ba wai abu ne suna ba ne kaɗai. Kuma duk lokacin da ka ce za ka yi soyayya da wani abu, akwai responsibility yana zuwa da aiki, aikatau ne. Akwai wani abu da ya kamata a ce za ka riƙa sawa wanda za ka riƙa yi.
Haka.
Sannan shi measurement ɗin soyayya shine farin cikin da ke cikin shi. Ba a soyayya cikin baƙin ciki. Ba a son ka zama soyayyarka za ka yi defining ɗinta da baƙin ciki. Kullum ka sa heartbreak, heartbreak. Sannan kuma a ce kina soyayya, ko kuma kullum kina cikin damuwa saboda soyayyar ki yanzu har hawan jini ya kama mamanki. So ba shi ake kira soyayya ba. Soyayya ana son mutum ya samu wani abu ne mai farin ciki, kamar yunwa ne. Kaga ita yunwa, kowa na iya sanin cewa yana jin yunwa. Sarki zai san yana jin yunwa, gwamna na sanin yana jin yunwa, kowa malami na sanin yana jin yunwa, shi da kansa zai shiga gida ya sha fura. To ita ma soyayya haka take. Ana measurement ɗinta shine happiness, shine jin daɗi. Idan ya zama da kana soyayya babu jin daɗi, ko kana zaman aure babu jin daɗi, to akwai matsala cikin aurenka kuma akwai matsala cikin soyayyarka. To sai a yi ƙoƙari a ga yadda za a yi a gyara wannan daga inda ake ciki yanzu na tashin hankali da rashin daɗi a dawo cikin jin daɗi. Kaga aiki ne ya same ka sosai. Kai namiji akwai aikin da yake naka ne, ita ma mace akwai wani aikin da yake aikinta ne. So sai ka yi aikinka, ita ma ta yi aikinta. Wannan ƙarfin da kuke haɗawa, saboda shi an tabbatar Manya-manyan research da aka yi a duniya an tabbatar cewa zaman aure kawai yana zaunuwa ne a mutum biyu waɗanda suka yadda za su zauna junansu tare. Bai yiwa gefe ɗaya kai kana so, ita ba ta so, ko ita tana so, ko kai baka so, ko ita tana ƙoƙari, kai ba ƙoƙari, ko kana a'a, sai kun dage. Shi aiki ake yi da kanshi. Don haka nan aikin ne ake samun, sai a samu result ɗin aikin, sai kaga kowa na jin daɗi, sai 'ya'yanku su ji daɗin soyayyar nan taku, makwabtanku su ji daɗin wannan soyayyar da kuke yi, iyayenku su ji daɗin wannan soyayyar da kuke yi, abokananku su ji daɗin wannan soyayyar da kuke yi. Haka kuma akasin haka, rashin jin daɗin haka, duk wa'annan da na lissafa su ma suna cikin baƙin ciki. Mu kanmu ƙasar gaba ɗaya sai ta shafe mu. In daɗi kake ji, za ta shafe mu a ƙasance gaba ɗaya a ƙasar mu, ba wai a unguwa ba ma. Zai unguwa haka za ta shafe unguwa, haka za ta shafe mu a jiha, haka za ta shafe mu a haka kuma idan ka shawa kana jin daɗi, kuma haka daɗin naka zai zama productivity ɗinka ya ƙaru, ita ma ƙoƙarinta da productivity ɗinta ya ƙaru, yadda za ta kula da 'ya'yanka ya ƙaru, yadda za ka kula da ita da 'ya'yanta ta ƙaru. Saboda me? Saboda kun samu daidaituwa. So shi yasa nake ƙoƙarin cewa lalle mutum ya gane cewa a ran da ka zo wucewa ko kana kallon shafin Facebook ɗinka ko kana ganin wani abu, ka ga wata wadda kake so ko ka ji ranka ya faɗa, to ka fara cewa lalle aiki ya same ka, za ka shiga cikin wani babban sha'ani. So in mun zo sati mai zuwa, lalle za mu zo, tunda ba mu faɗa muku dai Twitter abin handles ɗinmu ba da kuma wuraren da za ku ji, don wannan ma da muka yi za mu yi saving ɗin shi, kamar wanda yake cewa bai gani ba. To lalle akwai shi kuma za a yi. Sannan kuma application na zuwa very soon na Soyayya Ruwan Zuma by Zita, wanda application ne za ka yi downloading ɗin shi. In ka yi downloading ɗin shi, duk wannan program ɗin da muka yi guda 50 da wani abu, dukkan su za ka riƙa saurare su, kuma mun ɗaure su sun zama ɗan ƙanana, don haka nan ba za su ja maka data ba. Kuma kana iya sauraron shi ma ko da baka kan internet, in ma kada ka sauke shi. Wanda kwanan nan insha Allah za mu yi announce ma mutane duk wannan programs ɗin da muka yi, tun da su illar su, illar fushi, haƙuri, ya ake neman aure, dukkan su, mace ta gari, namiji ta gari, yawa, ƴaƴanmu, mazajenmu, duk mun kawo abubuwa. Duk waɗannan topics ɗin da muka yi za ku je ka same su a wannan wurin kuma ka saurara, mutum ya saurare su ya ji.
To haka yake, mai sauraro, iyakacin abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin wannan shiri na wannan rana. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, kamar da muka alƙawaranta muku, za mu dawo mu ci gaba daga inda muka ɗaura. Duka duka a madadin kowa da kowa, Ibrahim Hussein Abdulkarim shi ne mai mana fashin baki a cikin wannan shiri. Sunana Idris Ayyab Bature, ni na jagoranci wannan shirin, nake cewa mu kasance tare da ku mako mai zuwa don jin mu ɗauke da wani sabon shirin.
Yeah, Auta Waziri.